Wasu dakarun haɗin gwiwa na Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun hallaka babban kwamandan ƙungiyar IS da aka yi shelar ba da ladan dala miliyan 5 idan aka kashe shi. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin labarai da ɗumi-ɗumi. Kisan shi wani ɓangare ne na samame da aka kai kan iyakoki da ke tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da ke yankin Sahel, a cewar gidan talabijin na Mali. An kashe Abu Huzaifa, ɗan ƙungiyar ISGS, a yankin Menaka da ke arewacin Mali a ranar Lahadi. An alakanta shi da samame da dama da 'yan ta'adda suka yi a yankin, ciki har da harin da aka kai a 2017 inda aka hallaka sojojin Amurka huɗu da wasu sojojin Nijar huɗu. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta yi tayin ba da ladan dala miliyan 5 ga duk wanda ya bayar da bayani akan Huzaifa saboda rawar da ya taka a kai harin. Masu amfani da shafukan sada zumunta na Mali sun nuna farin ciki da samaman, inda suka jinjina wa sojojin Jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso bisa nasarar da suka yi a wurin da suke zargin sojojin ƙasashen yamma sun nuna gazawa. Shugaban Kenya William Ruto ya kira taron majalisar ministoci domin tattauna batun ambaliyar ruwa da ake fama da ita a ƙasar. Kimanin mutum 169 ne suka mutu sanadiyar ambaliyar da ta ɗaiɗaita yankunan Kenya a watan da ya gabata, kamar yadda kakakin gwamnati Isaac Mwaura ya ce. Adadin ya haɗa da mutum 45 da suka mutu da safiyar Litinin bayan da ambaliyar ta lalata ƙauyuka kusa da Mai Mahiu da ke da nisan kilomita 60 daga Nairobi, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar agaji ta Kenya Red Cross ta ce mutum 50 ne suka mutu. A wata hira da BBC, shugaba Ruto ya kare matakin gwamnatinsa bayan sukar da gwamnatocin lardina ke yi cewa tana jan kafa. Mr. Ruto ya ce taron majalisar ministoci zai tattauna ƙarin matakai da ya kamata a ɗauka domin magance matsalar ambaliya. Fiye da mutum 130,000 ne suka ɗaiɗaita sakamakon ambaliya, inda mutane da dama suke samun mafaka a makarantu. Babbar kotu a jihar Borno da ke arewacin Najeriya ta yankewa Isiyaku Ibrahim hukuncin shekara guda a gidan gyaran hali da zaɓin biyan taron naira 100,000 saboda samun shi da laifin sama da faɗi da kuɗin magada kimanin naira miliyan 12. Hukumar ta EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ita ce ta wallafa bayanin a ranar Talata a shafinta na X. Tun a ranar 3 ga watan Yulin 2023 ne hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin karkatar da dukiyar magada da aka kiyasta kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 12 ga buƙatar kansa maimakon amfani da ita wurin kula da magada. Dukiyoyin sun haɗa da gidaje guda uku da filaye biyu da aka kange, ɗaya daga ciki ɗauke da shaguna, sai gidan biredi biyu da wani fili da manyan tankoki guda biyu, sai babban injin janareta. Isiyaku Ibrahim ya musanta zargin da ake masa, lamarin da ya sa lauyan masu ƙara Faruku Muhammad gabatar da shaidu guda shida a gaban kotu. Gwamnonin jihohi 19 da ke arewacin Najeriya sun hallara a jihar Kaduna inda suke wata ganawa. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya a jawabin da ya gabatar ya miƙa saƙon jaje ga al'ummar jihar Kaduna, Katsina da Neja da Filato da Zamfara saboda ƙalubalen tsaro da suke fuskanta a baya-bayan nan. A cewarsa, tsaro na daga abubuwan da taron ya fi mayar da hankali a kai, inda ya ce tun bayan taron da suka yi a baya sun gana da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro da hafsan tsaro da gamayyar ƙungiyar farar hula a arewacin ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki domin samar da hanyar tabbatar da zaman lafiya da daidaito a yankin. Shugaban ƙungiyar ya ce yayin da ƙasar ke ci gaba da tattauna batun 'yan sandan jiha, yana da muhimmanci su fara duba tsarin samar da 'yan sandan jihohi da aka gina kan tubalin haɗin kai tsakanin jihohin Arewa. Gwamna Inuwa Yahaya ya ƙara da cewa samar da bunƙasar tattalin arziki abu ne mai muhimmanci ga yankunan Arewa, kuma akwai buƙatar ganin an samar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa kan ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Ya bayyana cewa farfaɗo da kamfanin bunƙasa Najeriya NNDC na daga cikin manyan abubuwa da suka shafi tattalin arzikin yankin Arewa. Game da batun ilimi, shugaban ƙungiyar ta gwamnonin Arewa ya ce abin damuwa ne a ce yankin Arewa A yanzu yana da mafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta a duniya, abin da ya ce ya zama dole a ɗauki mataki a kai. Gwamna Yahaya ya kuma bayyana muhimmancin haɗin kai tsakanin gwamnonin yankin, musamman ta ɓangaren samar da abubuwan more rayuwa da samar da harkokin kasuwanci da tsaro da musayar abubuwa na al'ada. Yankin arewacin Najeriya na fama da tarin matsaloli da dama da suka shafi tsaro da ƙangin talauci. Matsalar 'yan bindiga da masu satar mutane domin kuɗin fansa ta zama ruwan dare a yankin. Babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ƙarƙashin alkali Emeka Nwite ta baiwa hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati izinin rufe asusun bankuna guda 1,146 mallakin mutane da kamfanoni da ake gudanar da bincike a kansu saboda zarginsu da hada-hadar kuɗi na waje ba bisa ƙa'ida ba da halasta kuɗin haram da tallafawa ta'addanci. Alƙalin ya umarci rufe asusun bankunan har zuwa lokacin kammala bincike. Da aka yanke hukuncin kan karar da lauyan EFCC Ekele Iheanacho ya shigar, alkalin ya ce bincike da za a gudanar zai ɗauki kwanaki 90. Alkalin ya ce binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa asusun bankunan na da alaƙa da mutanen da ke amfani da manhajoji na musayar kuɗi na kiripto wajen durƙusar da darajar naira. Alkalin ya kuma bayyana cewa akwai buƙatar alkinta kuɗaɗe a asusun bankuna da aka gano har zuwa lokacin da za a kammala bincike a kan lamarin. Alkalin ya kuma ɗage ƙara zuwa 23 ga watan Yulin 2024 da muke ciki. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin labarai da ɗumi-ɗumi. Gwamnonin jihohi 19 da ke arewacin Najeriya sun hallara a jihar Kaduna inda suke wata ganawa. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya a jawabin da ya gabatar ya miƙa saƙon jaje ga al'ummar jihar Kaduna, Katsina da Neja da Filato da Zamfara saboda ƙalubalen tsaro da suke fuskanta a baya-bayan nan. A cewarsa, tsaro na daga abubuwan da taron ya fi mayar da hankali a kai, inda ya ce tun bayan taron da suka yi a baya sun gana da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro da hafsan tsaro da gamayyar ƙungiyar farar hula a arewacin ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki domin samar da hanyar tabbatar da zaman lafiya da daidaito a yankin. Shugaban ƙungiyar ya ce yayin da ƙasar ke ci gaba da tattauna batun 'yan sandan jiha, yana da muhimmanci su fara duba tsarin samar da 'yan sandan jihohi da aka gina kan tubalin haɗin kai tsakanin jihohin Arewa. Gwamna Inuwa Yahaya ya ƙara da cewa samar da bunƙasar tattalin arziki abu ne mai muhimmanci ga yankunan Arewa, kuma akwai buƙatar ganin an samar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa kan ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Ya bayyana cewa farfaɗo da kamfanin bunƙasa Najeriya NNDC na daga cikin manyan abubuwa da suka shafi tattalin arzikin yankin Arewa. Game da batun ilimi, shugaban ƙungiyar ta gwamnonin Arewa ya ce abin damuwa ne a ce yankin Arewa a yanzu yana da mafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta a duniya, abin da ya ce ya zama dole a ɗauki mataki a kai. Gwamna Yahaya ya kuma bayyana muhimmancin haɗin kai tsakanin gwamnonin yankin, musamman ta ɓangaren samar da abubuwan more rayuwa da samar da harkokin kasuwanci da tsaro da musayar abubuwa na al'ada. Yankin arewacin Najeriya na fama da tarin matsaloli da dama da suka shafi tsaro da ƙangin talauci. Matsalar 'yan bindiga da masu satar mutane domin kuɗin fansa ta zama ruwan dare a yankin.